وسيلة فأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم. ففرج عنا ما نحن فيه، ففرج عنا ما نحن فيه، ففرج عنا ما نحن فيه بسير أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا أصبر 26 ga watan ɗaya shekara ta 2019, inda za mu tashi darasi na 16 ko 16 cikin karatun nahu da kasida hikima ta Abu Ishaq al-Ilbiri, inda alhamdulillah satin da ya gabata mun kai ƙarshen littafin An-Nahw al-Wadih na ɗaya. To mun ga kafin mu saka na biyun kuma bisa tsare-tsaren da muka ɗauko da su, za mu saka wannan littafin a ya ɗalibul i'rab na Malam Ibn Muhammad, wanda insha Allah kusan abin da ke cikinsa yana ƙunshe ne baiti 38 kamar yadda ya faɗa a cikin littafin, yana ƙunshe ne da kusan dukkan abin da ke shi wannan nahawu na ɗaya. Dan Allah ya taimaki mutum ya riƙe shi wannan, to Allah ya yarda zai rabauta da dukkan wancan abin da ke cikin nahawu na ɗaya. Kuma baiti 38 a cikin kwana biyu ma kwana uku mutum zai iya riƙe su gaba ki ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanya zani ba ko zani kamar yadda za mu ɗan yi nishaɗi. Aya ɗalibal irabi duna ka jumlatan minaru fiha allabtuha la ka fi shi'ri.
Ya tu'allimu.
Aya ɗalibul irabi, ya kai mai neman sanin menene li'irabi, dunaka jumlatan, a nan kusa da kai ko ƙasanka akwai wata kalma min aharufiha jumlatan, jumlatan haka ne ko min aharufiha na daga ma'anonin li'irabin, allabtuha laka, wanda na shirya maka su. Ta'alifi shine misali rubutu dan mutum, to shine ta'alif. To na rubuta maka su fi shi'iri a waƙe, fi shi'iri a waƙe. Na farko me yi li'irabi? Al-i'rabi fi lugha, abin da ake nufi da li'irabi a harshen Larabci huwa al-izhar, bayyana abu. Al-i'rabi fi lugha al-izhar, bayyana abu. Kamar a arabtu amma fi nafsi, ai azhartu, na bayyana abin da in kana so ka ce na bayyana, azhartu ma an ma fi nafsi, sai ka ce a arabtu an ma fi nafsi, na bayyana abin da ke cikin zuciyata. A istilahin malaman nahwu kuma li'irabi shine tagayyur awasirul kalam liktilaf al-awamil ad-dakhiliyya alaiha lafzan aw taqdiran. Taghyir awasir al-kalam, caccandawa kalma, liktilafi awamil ad-dakhiliyya alaiha, saboda sabanin abin da ya shigi ita kalmar nan na lafazi ne ko na kaddarawa za shine yau yanzu ka ganta da fata, an jima kalmar ce kuma ka ganta da kisra, an jima ganta da rufuwa, an jima ganta da dauri. Ce awamil taghyir, abubuwan da ake lirabi da su abubuwa ne guda huɗu. Daga arrafi ne rufa, sai annasbi fata, sai a dammati ko shine al-habbi kai, sai al-habbi shine kisra kenan, annasbi fata, al-jazmi shine kuma wannan daura, al-jazmu dauri, huruful jazmi. Yace aha ar-rafi lugha, abin da ake nufi da wannan rufa a lugha shine al-ulwar tifa, ɗaukaka. Za ganta ai ga ta can a sama ta ɗaukaka, ita rufa a cikin za ga rufa ga ta can a sama ne. Abinda kuma ake nufi da ita a wajen malaman nahwu, tagayyurul maqsus alamati dhamma wa ma naba anha, wa ma naba Anha shine kaga wannan yar rufu'an nan kamar wawun wawun ɗin nan a sama, ko kuma abin da ke wakiltar ta. Sai annasbi, shi abin da ake nufi da nasba fatahan nan a lugha hila al-istila, daidaito. Zaga idan aka zana ta zaga ta daidaita. A ista wajen ma istilahi kuma maksus alamatul fata shine wannan jan dai shine na fata, wa ma na ba na ko abin da ke wakiltar ta. Wai ka fil ism wal fi'l, ita wannan fataha ana yin ta ne a tafi zuwa a suna ko aiki. Sai me alhabbi shine alhabbi ko shine kisra, shine shi ma dai wannan alamar ta kisra. Ita kuma kisra ta fi zuwa ne akan su. Can kuma ɗauri shine wani ɗan cycle abu da za a gan shi ko to shi kuma ya fi zuwa ne a fi'ili mudari. Sai mu ci gaba ko. Tu'allimuka al-i'raba wa hiya qaribatun munazzamatun yassartuha ayyama yusri. Tu'allimuka al-i'raba, wayannan baitukan da na shirya maka su za su sanar da kai me ake nufi da al-i'rabi. Wa hiya qaribatun, kuma a kusa za su sanar da kai. Munazzamatun, na shirya su ne a waƙi. Nazam shine nazami, nazam shine waƙa ko kalamun ashiyar. Abin da ake nufi da waƙa shine ashiyar kalamun zanci, mawzunun wanda ya hau kan wani awo na waƙa, muqaffa wanda ya kare da kafiya, kasadan kuma an nufa ai waƙa. Yanzu wannan ta cika sharaɗan waƙa ko bata cika ba? To shi yasa ya ce munazzamatun, kuma tana kan bahar dawil, fa'ulun mufa'ilun fa'ulun mufa'ilun, kowa an yi kuma sai auna yake. Shine munazzamatun a waƙi. Dole waƙa ba za ta cika waƙa ba sai ta cika wannan abu guda huɗu. Kalamun ya zamanto zance ne, wannan menene? Muqabba kalamun ashir kalam mawzunun awaki muka ci tana kan bahar dawi. Muqaffa ga ta kare da rara har ƙarshen ta rani. Qasdan kuma da man ya nufi yin waƙa, tun daga yi san farko ya ce allaftu halaka fi shi'ri awaki. To munazzamatun na tsara maka su, yassartu halaka na taƙaice maka, ayyama yusri matakar takaicewa. 30 baitan far'iha wa samaniya tu'allimuka yawman ma ta'allimu fi shahri. 30 baitan, ya ce wannan abin da na rubuta maka nan na waƙa baiti 30 ce, far'iha rassanta, wa samaniya da takwas. Abin da yake so shi da kai tana ɗauke da baiti 38. Tu'allimuka yawman, za ta karantar da kai a rana ɗaya tak, ma ta'allimu fi shahri, abin da za ka sani a wata ɗaya. Yanzu wannan baiti 38 ɗin ko mu ba rana ɗaya yanzu nan muka zauna sai in muka ba da awa ɗaya sai ga mun gama ta gaba gida. To shine tu'allimuka yawman ma ta'allimu fi shahri. An gane? Sai ce babu huruful jarri. Wannan kawai bita dai kusan za mu rinka yi, tunda duk ba abin da bai yi ba. Babi ne magana akan harfan jarra. Famin wa ila harfanihunna harful jarri ka qawli ka min hizzi kitabun ila al-bashari. Huruful jarri su ne harfan da idan suka zo abin da ke gaban su kisra ake musu. An gane? Ko ba haka ba ne?
Haka take.
Famin wa ila, a cikin huruful jarri ne shi da ke akwai min, akwai ila, sai ce harfani harfa. Famin wa ila, sai ce da min ɗin nan da ilan nan, sai ce harfani harfa ne guda biyu. Kunna haruful jarri su ne abubuwan da ake kira da huruful jarri, harfan da idan suka zo abin da ke gaban su kisra ake musu. Ka kaulika kamar faɗinta min hizzi kitabun, ka gane? Daga wa wannan littafi ko daga wa wannan littafin ya tau, ka gane? Ko kuma zuwa wa wannan littafin zashi, dukkan ma'anonin za su. Sai ce ila bashar, zuwa bashar. Saboda zuwan min ba ce hizza ba ko ba ce hizzu ba, sai aka ce hizzi. An fuskanta? Sai.
Sai ce wa an wa ala min haka qawlika sir wa in hadarta ala ammari was'alhu an amri. Wa an wa ala a cikin huruful jarrin nan can mun ce da kai akwai min da ila. Tunan kuma sai ce wa an wa ala, akwai an da ala. Kuma in ba kuma a can nawun din shi warka cewa min ila an ala fi ba wala, haka ya kawo su huruful jarr. Yace to akwai an akwai ala min ha a cikin huruful jarr. Ka kaulika kamar faɗinka sir tafi wa in hadarta idan ka je ala ammarin wajen ammaru, ba za ka ce ala ammaru ba ko ammara ba saboda zuwan ne ala, sai dai ka ce ala ammarin wajen ammari. Was'alhu in ka je wajen ammarin nan ka tambaye shi, me za ka tambaye shi? An amri, ina labarin amru. Kaga saboda zuwan ita ma an, baka ce amru ba ko amra ba ko amr. Wa rubba wa wawul lil yamini wa ta'uha wa kafun biha tashbihi ta'ati madaddahari. A cikin huruful jarrin nan ya ce da kai min ila, nan kuma ya ce an ala, sai ce akwai rubba. Idan rubba ta zo abin da ke gabanta kisra ake ne. Wa wawul lil yamin, idan ka ga wawun ta rantsuwa kaga wallahi to kaga wannan Allahu din kaga zaka yi mai kisra. Wa ta'u, haka ma in kaga ta'un ta rantsuwa tallahi nan kaga ita ma ƙarshen. Wa kafun bi hatta tashbih, haka kuma in kaga harafi kafun ta kamanta abu da abu, ita ma abin da ke gaban da ke saka nasu. To shine sai ce ga misali, wato ka kauli ka gane baka ce ka kaulu ka ba, baka ce ka kaula ka ba, sai ka ce ka kauli ka. Ka kamar Muhammadu a sallallahu alaihi wasallam, babban suna wannan ba a tajwidi. Kana ji? Kamar ka ce Ikrimatu, ka gane? Ya wannan din ne ko dai misalin da muka saba da shi, anta kal asdi fi kaza. To duk wannan tunda kafin in dai ka kafin to abin da ke gabanta, in dai an kamanta abu ne da abu, to abin da ke gaban nan nata kisra za ka yi. Sati ma da dari haka tsawon lokaci. Nan magashi nan a san sama ya ce zaidu ka asdin, zaidu kamar zaki. An gane? Madaddari tsawon lokaci. Nan kaga ya gaya mana akwai min, akwai ila, akwai an, akwai ala, ko guda huɗu ko akwai rubba, wawul yamini, ta'uha, kafu tashbih, huɗu ga huɗu ga huɗu, takwas ya gaya mana. To sai ce fa kun sa'ilan amma baqa min hurufiha fa inni iktasartu alqawla jazman ala alqasr. Fa kun sa'ilan, zamo mai tambaya, amma baqiya min hurufiha, akan abin da ya ragowa na daga huruful jarri, abin da ya ragowa waɗanda baka sani ba ka tambayi malamai. An gane? Wasu alwalin zikiri in kuntum la ta'lamu. So da haka abin da ya ragowa na daga huruful jarri nan da ban kawo maka ba, to fa kun sa'ila, abin da yake nufi ka gane, ma baqiya min hurufiha fa kun sa'ila, taqdimul mubtada aw taqdimul mubtada ala taqdimul khabar ala al mubtada. Ma baqiya min hurufiha, an gabatar da labarin akan kai ma kuma dole ma baqiya min hurufiha, abin da ya ragowa a cikin su, to fa kun sa'ila, zamo mai tambayo akai. An gane? Fa in niktasartu alqawla, na taƙaice maka zancen ne saboda me? Jazman alal qasari, ai ya zama dole in taƙaice maka shi. So da iya huruful jarr ɗin nan zai iya yin salatu na baitin wa far'a wa zamaniya din. Shi kuma ya ce a ga abin da nake so in sanar da kai a iya baiti 38 na kako ai dole ya taƙaice. Ina daga cikin huruful jarr akwai min, Ila, an, ala, fi, ba, kafun, lamun, wawul qasmi, ta'ul qasmi, khala, ada, hasha, munzu, rubba, inda, zi da sa'ir da sauransu. Huruful qasmi sun haura 20 da wani abu. Ai huruful jarra, afwan, nake cewa huruful qasmi sun haura 20. To kaga shi ne ya kawo maka guda takwas. Tunda kuma ya ce daman salasuna baitan far'iha wa samaniya tu'allimuka yawman ma ta'allam fi shahri, kaga dole daman fa in niktasartul qawla jazman alal qasri, dole ta kai maka. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Babu hurufin nasbi, babi mai magana akan hurufin harfan da idan suka zo abin da ke gaban su fataha za a yi musu, fataha za a yi musu. Menene bai ba na tambaya nake?
Babu. Sai dai daga ciki akwai wannan.
Hurufun nasbi abin da ya zo gaban su fataha za a yi musu. Fa an min hurufin tansubul fi'ila indana ka qaulika, nan ma ka qaulika arju an afuza ladal habari. Fa an ishi harafin an min hurufin, me yasa bai ce min hurufa ba ko min hurufu? Me yasa bai ce min hurufa ba ko min hurufu?
Saboda zuwan hurufin nasi.
Saboda me?
Saboda zuwan hurufin nasi.
Me hurufin nasb ana? Me hurufin nasb ana?
Sai na ga wannan ake hurufin ne, hurufin nasi.
Saboda zuwan ne kawai.
Ita min tana cikin hurufin ne.
Tana cikin hurufin ne.
A da ake wannan ɗauri.
Hurufin jari.
Jari kai.
Allah kiyaye. Fa an min hurufin tansubul fi'la indana. Yanzu mu gama karatun. Fa min wa ila. Amma in zo in ce saboda me aka ce min hurufin? Gashi yanzu fa mun gama karatun. Wai ba kama in wancan malamin ba bita ake. Fa an min hurufin tansubul fi'la indana. An tana daga cikin harafin da yake yi wa fi'ili nasba a wajen. Ka kaulika, ka faɗin kawan faɗin ka, ka ganin ma ka kaulika, ba ka ce ka kauluka ba ko ka kaulaka, saboda kafin tashbihi ta ti madadda. Arju an afuza, baka ce ka kau arju, sai ka ce an afuza. To dinga lura fa, ina tafi muku ne da misali. Arju ina fata, an afuza rabauta ladal khibri, yayin da aka zo min da labari. Kaga bai ce saboda zuwan an, bai ce an afuzu ba ko kan an afuzi, sai ce an afuza. Yawa. Wa kaila wa kai min haka qaulika zurli kai afiduka ilman lam yafudka gai. Wa kaila, a cikin hurufin nasbi akwai kaila da kuma kai. Akwai kai na, akwai kai minha a cikin hurufin nasbi. Ka kaulika kamar faɗinka, zirli kai ka ziyarce ni saboda a fi duka. Ka gane likai a fi duka, ka zur ka ziyarce likai a fi duka saboda in amfanar da kai wani ilimi lam ya fi duka hugari wanda wani na bai taba gaya maka. An gane? Kaga ita ma lan dama ita ma tana daga cikin hurufin nasbi. Allan izan kai. To kaga lan ya fi duka, wannan hu damiri ne ba lokaci. Lam ya fi duka. Bismillah. Da ba sauri kake ba. Mudan. Duba gani shi. Lam ya fi duka. Shi ne. Lam ya fi duka ko gairi. Lan ya fi duka. Eh. Gashi nan to ya kawo misali. Walan wa iza minha wa hatta wala mukai wala mul juhudi ba'daha abadan take.
Daga cikin hurufin harfan da suke sawa a yi wa fili fataha akwai lan, shine kamar lan ya fi duka da muka kawo ku. Min ha a cikin su akwai me hatta, ita ma hatta idan ta zo abin da ke gabanta me za yi mai fata. Wala mu kai, ka gane irin likai ɗin nan idan ta zo, idan ka ga likai, ka gane lamun ce ta kai, to likai ina nan zur likai, ka gane likai, to idan ka ga likai ta zo ita ma abin da ke gabanta ne za yi mai fata. Walamul juhudi, lamul juhudi, idan ka ga lamul juhudi ta zo wacce take musu abu, lamu wacce take inkari na abu, ita ma me za a yi mata? Fata za a yi. Ba da ha abadan ta jiri, haka in dai ka gan su har abada abin da za a yi abin da ke gaban su fata za a yi, za a yi, za a yi, za a yi, za a yi mai zo ku zo nan, zo wajen nan, zo ku zo nan. Fataha za a yi mai. Ina daga cikin to ina daga cikin ragowar akwai mun ce akwai an ko akwai lan ko akwai hatta, akwai kai, akwai lamun talil, akwai izan, akwai fa usababiyya. To wannan shine shi wannan din kuma ko za mu tashi baiti na nawa? Baiti na 76. Haka ne? 76. Bismillah. Yace fa anta ba shi ba. Walau bakatid duna aynaka khawfan. To ni bana gani. Walau bakatid duna aynaka khawfan li zambika lam aqul laka qad aminta. Walau bakatid dama aynaka khawfan, da a ce idaniyarka za ta dinga kwararar da hawaye saboda tsoron abin da ka aikata ko tsoron abin da za ka haɗu da shi a ranar alkiyama, lizambika saboda zunubinka, lam aqul laka, albiri ya ce ba zan ce da kai ba kada aminta ka kuɓuta. Yawan kukanka da yawan waye wannan ba shi ke nuna kubutarka a wajen Ubangiji ba. Ka hada da kukan amma kuma ka hada da barin abin da kake yi din, sannan kuma ka dogara ga Allah. Sana ita mun karanta hadisin da Annabi yake cewa ɗayan ku aikin ɗayan ku ba zai shigar da shi aljanna ba ko ni sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Allah ya ba mu dacewa. Yace wa mallaka bil amani wa anta abdu. Ko umirta fa ma atamarta wala ada'ata. Wa mallaka bil amani, waye sanar da kai kana da tabbas, wa anta abdun, bayan kai bawa ne. Waye sanar da kai kana da tabbas a harkar nan ta rayuwa ta duniya ka ko ta lahira? Ba wanda ya sanar da kai kana da tabbas akan dukkan al'amuran da kake aikata. Shi umirta, Ubangiji yayi maka umarni, shine Ubangiji na cewa wa ma umiru illa liya'budillaha mukhlisina lahu ad-din. Ba mu umarce ku ba sai dan ku bauta wa Allah shi kadai. Haka wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta. Yace fa ma atamarta, baka bi wannan umarni na Ubangijinka ba bisa daddaɗar zuciya, wala a ɗa'ata, haka kuma baka yi wa ubangijin biyayya ba. Sai ne fa qulta min az-zunubi wa lasta takasha li jahalika an takhifa idza wuzirta. Saqilta min az-zunubi wa lasta taksha, laifukanka sun yi nauyi, wa lasta taksha, amma kai baka tsoron komai. Kai da kanka ka san inda za a auna aikinka na alkhairi, aika aikin ka, a auna kuma aikinka na alfasha, aikin nan na alfasha zai rinjayi aikin alkhairinka, amma kuma lasta tafsha, kai kuma baka jin komai a zuciyarka. Li jahalika, saboda jahilcinka. In takhiffa idza wazarta, Baka tsoron idan aka auna wannan laifin naka na sharri ya rinjayi laifin naka ya rinjayi aikin ka na alkhairi. Shine kamar faɗin Ubangiji, fa amma man faqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, wanda aikin shi na daidai ya rinjayi aikin shi na kawai na Aisha, wannan yana cikin rayuwa mai daɗi. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, amma wanda aikinsa amin Allah ya shi na Aisha ya rinjaye na daidai, wannan wuta ita ce madawwamarsa. Allah ya tsare mu, Allah ya sa aikin mu na daidai ya rinjayi aikin mu na Aisha. Malai ya ce wata shfiqu lil misarri alal ma'asi, wata shfiqu lil musarri alal ma'asi, kai kana tausayin mutum dan ya fada kwazazzabo yana ta aikata aiki na Aisha na zinubai, kana tausayin sa. Wata rahimuhu, kana jin kansa. Wa nafsuka ma rahimta, amma kai kuma baka ji kan ranka ba, baka karfafin ranka ba ta bar wannan aikin na Aisha. Kai ko da yaushe kana yi, amma kuma kai kuma kana hana wani, kana jin tausayin sa, kana ganin a kamar shi a halaka yi, kai kuma baka daina ba. Kaga wannan shine Ubangiji na kabura makatan inda Allah an taqulu ma la taf'alu. Shine babban laifi a wajen Ubangiji ka aikata abin da ka faɗa abin da baka aikata. Raja'atul qahqara wa khabatu ashwan li amrika law wasalta lima raja'at. Raja'atul qahqara, ka juyawa dukkan wani abu na alkhairi baya, wa khabatu ashwan, sannan kuma idanuwarka ta rufe gabaki ɗaya ba ta ganin wani abu na alkhairi. Zunubai da aikin banza ya lulluɓe maka idanu. Li amrika, ya ce ina rantse maka da halin da kake ciki, law wasalta, da a ce ka abu Ubangiji ka dandani roman ibadar Ubangiji, lamara ja'ata, da ba koma wannan duniyar da kake ciki ba. Allah ya ba mu dacewa. Wannan rana yau Allah yau malam Sani tela ko telan gana rasuwa, Allah ya ji gan shi. Jiya ne ko jiya da dare, amma yau aka kai shi. Allah ya ji gan shi, Allah ya sa aljanna makomarsa dan alfarmar shi sallallahu alaihi wasallam. Da Abbas nan ya yasa ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Karanta mata ya shafi 11. Ya shafi, ya shafi, ya shafi. Shi ma malam Sani karanta mai kul wallahu kafa ɗaya. Wallahu Allah. Marasa lafiya na gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Da muke da lafiya Allah ya inganta mana lafiya. Masu buƙata ta zahiri da baɗini Allah ya biya musu, Allah ya biya musu, Allah ya biya mana gabaki ɗaya. Allah ya cika mana burkan mu na alkhairi. Allah ya dawo mana diga-digan mu akan bautarsa na alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bijai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salati abdin qallat filatahu wa rasulillahi wasilatahu fa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim wa likulli karbin azim wa likulli karbin azim wa likulli karbin azim. ففرج عنا ما نحن فيه, ففرج عنا ما نحن فيه, ففرج عنا ما نحن فيه, ففرج عنا ما نحن فيه. Wanda suka yi ciki jam Allah ya sa a ci lafiya. Da muke ƙoƙarin cike diya Allah ya ba mu sa'a da alhurma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ma wasu fito da ita ba, Allah ya sa a gyara matsalar makarantar su. Wanda wanda za su wallahi na nebi Allah ya kuma zama manzo Allah kawai aiki.
Wanda za su online. Allah ya ɗauka. Amin.
Alfarma shigo sallallahu fa faraj anna wa nani bi sirri asrar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.